Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, mai yadda ya so, lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Al'umma, zan ɗan gabatar da ɗan takaitaccen bayani mai taken matsalan jam'iyyar APC Gombe. Wannan matsalar jam'iyyar APC Gombe ba kowa bane, Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ne, wanda yake yawan shiga sharo ba shanu. Idan ka je ka samu yankin wani Akko, wani su Pindiga, su Kashere, su Balanga, shi ya zo ya shiga musu cikin al'amurorinsu, ya rusa musu al'amurorinsu, ya ruɗar da al'amurorinsu. Sannan still idan ka zo ta inda yake jagoranta a ɓangaren mu, Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, mai girma gwamna yana da farin jini, al'umma suna son mai girma gwamna, al'umma suna son tafiyar shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, saboda ya yi abin a zo a gani bila adadin, ya zo ya taɓuka ababuwa na alkhairi wanda tun da aka kafa Gombe ba mu taɓa samun irin wannan ci gaban da muka samu a wajen Sanata Sa'idu Ahmad, a wajen shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Yana tafiya da mutane tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi kuma Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, duk wanda ka samu a wannan yankin sai ka ji ya ce maka ban da matsala da gwamna, matsala na da Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ne. Ba don komai ba saboda ya rena mutane, ya ɗauki mutane banzaye, ga girman kai, ga rena ɗan adam, ga ciwo mutum mutunci, ga tozarta ɗan adam. Babu wanda Sa'idu Ahmad Alƙali yake ganin sa da kima ko daraja. Hasali shi kansa mai girma gwamna Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali yana gaya mar ababe da yawa, yana zagin sa a bayan idonsa. A mafi yawancin wayoyi da yake yi sai ya ringa kiran sunan mai girma gwamna, a Adum Hausa, ai a'a, ka riga da ka san abun, shi ya lalata mana komai a Gombe, shi ya bata mana komai a Gombe, shi ya wargaza shirye-shiryen mutanen mu na Gombe. Duk ba kowa bane, Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ne. Yau inda zaka samu manya-manyan jagororinmu na wannan yankin da inda Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali yake jagoranta, duk zaka samu daga cikin kashi 10, kashi 9 da wani abu ba sa tare da shi, ba don komai ba saboda ɗabi'unsa da halayensa. Duk wanda ya san 'yancin kansa ba zai bi shi ba. Duk wanda ya san haƙƙin ɗan adam yake kuma bi da koyi na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan girman kai, rena ɗan adam, cewa wani mutunci, babu wanda zai bi shi. Irin mu yana daga cikin abin da yasa ba ma tare da shi, saboda duk wanda zai wulaƙanta mutum, ya tozarta, ya ɗauki ɗan adam bai da wani kima, bai da wani daraja, bai da wani martaba, ba ma tare da shi. Saboda shi mai girma gwamna mun san irin yadda halayensa yake, mutum wanda ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane, yake mutunta mutane, yake daraja mutane. Kullum faɗi tashinsa ya kare akan talaka, me za a yi talaka ya samu, ya za a yi talaka ya mori roman demokuraɗiyya, ya za a yi abu ya iso talaka. Kuma alhamdulillahi ba ma kuka akan wannan, ba talakan da zaka ji kuma yana kuka akan wannan. Amma duk inda ka je kukan mutum sai ka ji ana ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Ya kamata mai girma gwamna, da muna ɓoyewa, da muna yin shiru, ya kamata yanzu mu fito mu gaya maka. Wallahi tallahi Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ba ƙaramin dameji yayi wa kimarka da darajarka da mutuncinka da martabarka ba a waɗannan yankuna namu da dama, har ma da wasu yankuna kaɗan daga ciki. To da haka Allah kuma cikin ikonsa, da yake talaka sun fahimci shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, talaka ko suna tare da shi, talaka suna son shi, talaka suna ƙaunarsa, saboda talaka sun ce tun da aka kafa Gombe State babu wanda ya amfani talaka kai tsaye irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Mu kuma akan Alhaji Muhammadu Inuwa ya san inda ƙarfin mu ya ƙare, za mu ci gaba da ranmu, rayuwarmu da lokacinmu. Kuma duk mutumin da ya ce zai taɓa mar kimarsa, darajarsa, mutuncinsa, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Kuma ba za mu taɓa barin mutum ba ko waye ne. Muna yaƙi da Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ba don kawai ba saboda ɓarnan da yake wa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Mu kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya jini ne a gare mu, ya riga da ya ratsa jini har ɓargonmu, saboda irin abubuwa da na alkhairi da mutunta jama'a da mutunta al'umma da taimaka al'umma. Abu na ƙarshe kuma, al'ummar jihar Gombe, ina mai tabbatar muku, duk da mun san cewa kun san me kuke yi, duk da mun san cewa ba za ku kuskura ba, za ku yadda ku je ku zaɓi wannan babban bala'i da annoban da yake tunkarar mu a Gombe ba. Sannan ko ina mai tabbatar muku, al'ummar jihar Gombe, duk birni da ƙauye, lungu da saƙo, wallahi tallahi wallahi na san ba za a yaudare ku ba, ba za ku bari a yaudare ku, na san ba za a cire muku ra'ayi mai girma gwamna ba, saboda kun ga abin da ya yi. Amma ko da wasa mutum ya kuskura ya ce zai dangula wa ɗan barde, sai ya gwammaci me yasa uwarsa ta haife shi. Dan ɗan barde mutum ne wanda bai da mutunci, bai da daraja, bai da martaba, bai san mutuncin ɗan adam ba, bai san darajar ɗan adam ba, bai san kimar ɗan adam ba. Shi ɗan barde ya kamata ya kasance yana layin su Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ne, saboda mun samu tarihi da yawa bisa irin abubuwa da suka faru a gaban kotu da shi da wasu da sauransu haka. Da haka al'umma, muna masu ƙara tabbata muku, wallahi tallahi billahi mun san cewa da yardar Allah sai mun taka ɗan barde, sai mun kada ɗan barde, sai mun mutsuke ɗan barde, saboda bai da wani kwalitin da zaka haɗa da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. To da haka yan PDP su ma da suka san gaskiya, suke kishin.
Son Gombe, suke kishin al'ummar jihar Gombe, su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, don mun san su ma suna jira ne za su ba mu gudumawa bila adadin. Da haka, mai girma gwamna, muna ƙaunar ka, ba za mu daina ƙaunar ka ba. Muna son ka, ba za mu daina son ka ba. Ba za mu rabu da kai ba. Walillahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, babu abin da zai samu rabu da kai, babu abin da zai samu daina yin ka, saboda kai abin da ma ba ma tsammani, kai abin da ma ba mu kira a kansa ba. Amma Sa'idu, Sanata Sa'idu Ahmad Alkali Ɗan Barde, duk mutumin da ya zaɓe su, wallahi tallahi ya bonu, ya ma bonu murus, ya mutu murus. Duk da mun san cewa akwai da suka san 'yancin su, suke son Gombe, suke ƙaunar Gombe, suke kuma kishin talakan jihar Gombe, wanda su wasu na daga cikin PDP, amma ba za su yi shi gwamnan da aka tsayar din ba, ba don komai ba saboda halayensa irin na shi ɗaya ɗan uwan namun ne. Da haka, mai girma gwamna, baka da matsala da kowa. Mai girma gwamna, al'umma suna son ka, al'umma suna ƙaunar ka. Duk wanda ka taba sai ka ji ya ce, "A'a, ni ban da matsala da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa, ya yi abin da dole a yi shi, amma matsala na ni da Sa'idu Alƙali ne." To da haka, mai girma gwamna, ya kamata mu sanar da kai irin waɗannan sakonnin. Assalamu alaikum.